Free Nnamdi Kanu now! Free Nnamdi Kanu now!
Jami'an tsaron Najeriya sun sha artabu da masu zanga-zanga a unguwanni daban-daban na birnin Abuja, hedikwatar gwamnatin ƙasar. Duka ƙoƙari na hana su kaiwa ga tsakiyar birnin Abuja, inda can ne fadar shugaban ƙasar take, domin kai kokensu a kan zanga-zangar da suka yi na ganin an sako shugaban haramtacciyar ƙungiyar masu kirarin kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu. Ta dai kai ga 'yan sandan harba masu barkonun tsohuwa, abin da ya shafi jama'a da dama, musamman unguwar Jabi inda ake da tashan mota da kuma kasuwa, wurin da suka nufa bayan da aka tarwatsa su daga tsakiyar birnin Abujan. Fitaccen ɗan gwagwarmayan nan Omoyele Sowore shine dai ya jagoranci wannan zanga-zanga da sauran matasa suka bi shi a baya.
To see that Nnamdi Kanu is freed.
Ya ce wannan zanga-zanga ce don mu tabbatar da an saki Nnamdi Kanu. Mun fara tun daga ƙarfe 7 na safiya, amma kamar yadda jami'an tsaronmu ya zama masu al'ada, sun far mana ba tare da mun takale su ba. Mun canza wuraren da muke wannan zanga-zanga maimakon su je su farma 'yan ta'adda da suke daji, amma sun buge ga 'yan ƙasa. Wannan ba batu ne na addini ko ƙabila ba, batu ne na ayiwa kowa adalci. A nan akwai 'yan ƙabilar Ibo da Yarabawa da Hausawa.
Are not here as Igbos or Yorubas or Hausas.
An dai shiga wasan mage da bera tsakanin masu zanga-zangar jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da sojoji da waɗanda suke cikin farin kaya. Abin da ya sanya mutane da dama ma dai kasa zuwa aiki a Abujan. Wannan ya sanya masu zanga-zangar harzuka da nuna fushinsu akan abin da aka hana su da suke ganin 'yanci ne nasu na 'yan ƙasa da tsarin mulkin Najeriya ya ba su, kamar yadda Eneche Ojimi ya shaida man.
We have the right to say our mind. We have
Muna da iko mu bayyana abin da ke zuciyarmu. Me yasa muke ganawa 'yan uwanmu wahala? Wannan ba shine muke so a Najeriya ba. Don Allah shugaban Najeriya ya saki Nnamdi Kanu. Dukkaninmu 'yan Najeriya ne, ba wanda zai raba mu. Najeriya ɗaya ce.
Nigeria is one.
Sai dai a ɓangare guda akwai masu adawa da dalilan wannan zanga-zanga, inda suka yi kashedin batun amfani da matsin lamba domin sakin Nnamdi Kanu da ke fuskantar shari'a a kotu. Kwamrar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula a yankin arewacin Najeriya.
Irin wannan lokaci a ce mutum ya fito ya yi zanga-zanga da sunan a saki wato shugaban 'yan aware na ƙungiyar IPOB, wato Nnamdi Kanu, wannan babban kuskure ne kuma wannan son zuciya ne. Mutumin da ya kasance kalaman shi da ayyukan shi suka mutuwa saboda mutum 1,200. Cikin wannan mutanen 1,200 akwai jami'an tsaro sama da 400. A ce irin wannan mutumin shine ake kira da cewa wai a zo a sake shi, wannan ba daidai ba ne. A ce kuma irin wannan mutumin shine ake kira wai a sake shi ba sai ya zanna gaban kotu ba, wannan zalunci ne. Idan har gwamnati ta bai ma wannan matsin lambai ta je ta saki Nnamdi Kanu, gwamnati ta tabbatar da cewa tana gwada ma al'umma cewa babu doka kenan a Najeriya.
Sanya bakin da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi a karan farko, inda ya fito fili ya nuna goyon bayansa akan a saki Nnamdi Kanu, ya sanya lamarin ɗaukan batu na siyasa. Tun watan Yunin shekara ta 2021 da aka taso ƙiyar Nnamdi Kanu daga ƙasar Kenya, yake fuskantar shari'a bisa zargin laifuffuka guda bakwai da suka hada da cin amanar ƙasa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.